Mu ai muna afuwa, za mu tsunduma da cikin shirin har yanzu, amma tare da kiɗa na biyu. Dalili kuma shine walakila a gaba bari mu ji labarin ina yake. Ba mu kiɗa, injiniya, a littafin nan mai suna me? Sauraron mu, sai kun yi haƙuri, akwai wasu dalilan yin haka. Za mu ci gaba akan wannan littafi a yanzu. Wannan littafi mai suna A Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Ai ba kan wallasa ba ne. Sai ce, kamar me fa? Shi ma halayensa irin na mai suna Kan Kura ne? Sai ce, a'a, sun bambanta sosai. Da shi da Kan Kura sun yi hannun riga. Kaga, mu tafi wurinsa, walƙila za mu samu koda na abinci. A lokacin nan shikenan sai suka tashi suka rukuma suka kama hanya. A wata rana bayan an samu wani tsawon lokaci, Salma da ita da 'yar uwarta suna kan hanya zauwa a gida. A lokacin nan shikenan tahowar da suke a kan hanya sai suka yi tsaye inda suke magana da 'yar uwarta. Sara sai ta ce ma Salma, don Allah ki daina amsa duk wasu maganganu na mutane. Sai ta ce, mene Sara? Sai take cewa, na ga sai son zaƙewa kike, kar ki ja mana wani abu kuma reni. Ta ce, wani irin reni kuma? Ni Salma in ja muku reni ko in ja ma kaina? Ta ce, kin ga, idan ban mutunta kanmu ba ko ban mutunta gidanmu ba, ai ni babu yadda zan yi in kawo wani abu wanda yake da bambanci. Sai ita Sara take cewa, to shikenan, tunda kin fahimce ni, ki dinga bari ina amsa magana ba ke ba. Ta ce, ranke daɗe uwata, ki yi haƙuri mana, ai da ni da ke duka ɗaya ne. Sai ta ce, i gaskiya ne. A lokacin nan sai suka kama hanya suka isa a gida. A lokacin da suka isa a gida, yanzu zamanin nan shikenan sun samu mamarsu. Mamarsu tana cikin gida, amma lokacin da suka zo sun iske ta tare da wata mai sai da 'yan kayayyaki irin masu shiga cikin gidaje. A lokacin nan shikenan suka ce, mama, mama, suka zo kowa ta kama kafaɗa. Lokacin nan shikenan sai suka shige a cikin ɗaki. Mai sai da wannan kayan ana ce mata Tabizo. Sai take ce, su wai 'ya'yan gana ki 'yan tagwaye ne? Ita kaya ta zo saidawa, amma tana so ta shiga wani labari na gulma. Sai take cewa, me kin gani ne? Ta ce, a'a, kusan kamar su ɗai, tsawon su ɗai, farin su ɗai, sannan in suka zo kowane lokaci ɗabi'a su iri guda ce. Sai ta ce, sai dai akwai bambanci, sai dai baki gane ba ne. Shi ɗan tinkiya tare da ɗan akuya ai dole su canza. Ai inda kike ganewa wajen bindinsu, sannan in baki lura ba ki diba wajen kansu. Sai take cewa, ai kowane da kafoni yake. Sai ta ce, to ba na ce ki kalli bindin ba? Ai bindin ɗaya ya fi ɗawan tsawo, da haka kenan kin ga asalinsu ba ɗaya ba ne. Sai take cewa, ikon Allah, wannan magana taki da sarƙaƙƙiya take, san ban fahimci abin da kike nufi ba. Ta ce, ba za ki fahimta ba, amma nawa wannan ɗin? Sai take cewa, ba da 300. Sai ta ce, a'a, ya yi tsada, ina laihin dala 100. Tagar-tagar suka yi 150. A ƙarshe dai ta sallama mata. A lokacin da ta bizo za ta tafiya, sai ta riƙe bakinta tana lissafin wannan magana, sannan magana ba ta da daɗi. A zamanin nan shi kenan sai ta fita ta tafiyanta ba tare da ta shiga wani dogon labari ba. Yanzu a cikin wannan magana ma a wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Wai Baki Na Yi. Abin da yake faruwa shi yanzu mai gidan nan marece ya yi, shine mai suna Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u ya yi ɗan cefanansa ko awo kamar yadda ake iya kira a can ƙauye, don tahowa a gida. Ya so ya shinkafarsa da 'yan masararsa, sannan kuma ya kullo a kekensa. A lokacin da ya zo a gida ya yi sallama, 'ya'yansa ne suka taso, 'yan mata ne masu kyau, sannan kuma dukkansu sun tasa, kowace ta isa aure. A zamanin nan sai ce, Allah ya muku albarka. Salma sai ce, amshi wannan. Sara, amshi wannan. A lokacin da suka amsa sai suka koma a cikin gida. A zamanin nan bayan sun shiga sai ita matar take cewa, wace ce mai suna Hajiya Mudai? Ta ce, Alhaji ya ce, na'am. Wai me yasa kake irin wannan ɗabi'a ne? Sai ce, me nayi kuma? Me nayi, Hajiya? Ta ce, duk lokacin da zaka ba da kyauta sai na ga ka ba Salma sannan ka ba Sara. Shin dukkansu ba 'yan ka ba ne? Sai ke ce, to gaba ɗaya zan ba su? Sai take cewa, ni dai ina ganin haka kowane lokaci. Sai ke cewa, kar a ce abin yana damun ki.
Idan ko haka ne, zan sauya in yi miki yadda kike so. Daga cikinsu wace ce ya, wace ce kanwa? Sai take cewa, ka ma san ko ba 'yan tawaye ba ne ko? Amma duk da haka ai akwai na gaban gaba ko? Sai ce, ni ina ganin ba na gaba daga cikinsu. Karki manta, waɗanga fa 'ya'ya ne nawa, su kuma 'ya'yanki ne. A lokacin nan shikenan sai ta murɗe baki kamar ana jan alewa. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, ya haƙuri mana, me yasa komai nan da nan ranki ya ɓaci? Sai take cewa, to ya muka iya, gashi ɗan cefanen ma da kyar kake sa Musa, wai shin kai ba za ka iya tagar-tagar ba na kowane mutum shikenan yadda zai yi tsaye da kafafunsa? Sai take yake cewa, a'a, tagar-tagar ina yi, Allah kuma ya san da abin da nake yi, amma ba na so in wuce gona da iri. Duk lokacin da ka yi haka ka ci iyaka. Duk wanda ya ci iyakar gona ko iyakar gida na kare ko iyakar wani abu na zama, to ya saurari Allahnsa ranar da ya zo a kiyama, a ran nan zai gane shayi ruwa ne. Wallahi ina mai baka shawara malami, ko gona ko za ka yi gida, kakka shiga da abin da aka ce masa santimetar na mutum. Wallahi idan ka ɗauka, wallahi bala'i na tare da kai. Ka je ka tambayi malamai. Amma gashi nan ana yi, kana shiga cikin gidajen mutane, kana ƙari, kana yin abin da kake so, sannan kana ganin ba laifi ba ne. Allah zai yi maka gashin rogon mai mantuwa. Abin da kake tsammani ka samu a wurin Allah sai ka rasa shi. Dan Allah mu kiyaye, mu kiyaye yan uwa da amanan arziki. A cikin wannan magana ma usar mu na wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne, bar mu ji yadda za ta kaya. A lokacin nan shikenan, yanzu da suka kare wannan magana da matarsa, sai koma yana ta lissafi da nazari. Menene Hajiya Mudi take so ta ce mini, ko me take tunani akan wannan magana? A lokacin nan sai yake cewa, Allah da ya kyauta, kai Allah ka mini saukin wannan al'amari. Allah na roƙen ka dan isarka da bayarka, dan tsarkin mulkinka, Allah ka hore mai abin da zan ciyar da iyalina wanda yake na halaliya ne. Ya Allah ka bani dama, dama ta musamman wadda zan jagoranci iyalina gwargwadon hali. Allah ‘ya'yana ka ba su maza na gari. A lokacin nan shikenan yana faɗar wannan sai ta ce amin. Ya ce, kai na kina nan ne? Ta ce, na sassaɗo saboda na ga kana mucin baki, na san ana nan ana yi da ni. Ta ce, a'a, ko kaɗan ban yi da ke ba, Allah ne nake roƙo, a shi ne wanda maji roƙon bawansa. A lokacin nan ta ce, to ci gaba da roƙo, idan kana roƙo ka roƙi abu mai yawa, amma shi fa Allah ya ce ka tashi tsaye ya kama maka. Ka zo shikenan ka yi kwance, shikenan ka ce wai ka samu arziki haka kawai. Ga mutane nan sun yi fintin kau sun barka. Zancenta da ɗuminta ya yi masa yawa, sai ya tashi ya fita daga cikin gida don tafiya. A cikin wani magana ma mu na wani littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. A lokacin nan shikenan fada ta sake kafuwa, kafuwa irin ta yadda suka saba. Shi Masalo da shi mai suna Kan Kura, sannan tare da Hadi Ɗan Baba, ana nan sai suka haɗu. Shikenan sai Hadi ne ya fara cewa, to kai, agushin madobiya mai wayayya soso, yaro sa hannunka in baka ɗobo tuwo ka ɗebo sarɗe. Sai ce, kai, mu ka matsa mana da wannan kirari. Sai ce, labari ne irin na mutanen da. Ka san mutanen da suna da wata siffa, idan suka faɗi magana, in ka zo ka duba a cikin littafi sai ka ga kamar gata. Sai ce, mi kace? Sai ce, wannan maganar da suke yi kai baka san madobiyar ba ne, walakila da ka tabbatar da abin da suka faɗa. Sai ce, kai, ni ba wannan maganar nake so ba, me ka zo da shi? Sai ke cewa, me ko na zo da shi? Bayan ko na zo da walakila dala 160 da ko biyar ne ya ɗobo a cikin ajihu. Ya ce, matsiyaci, kawai ana neman kuɗi sai kana zo mana da dala 100 da wani abu. Kuɗi ake nema, kuɗi masu gidan rana. Sai ya ce, kai, mai su bai faɗin su, ai sai sun ƙare. A lokacin nan Masalo kyalkace da dariya, sai yake cewa, kai, amma wallahi kuna da damuwa fa. Sai shi mai suna Kan Kura yake cewa, ba dole a damu ba, mutum da bai da kuɗi a yanzu ba dole ya shiga damuwa ba. Gashi na ana baje koli, ana harkoki, kowa na morewa, sannan kai baka da ko kwandala. Ga yunwa tana hurarka ta malka mai mahurin ƙarfe, lalata dogo ɓata gajere, sa mutum kwaɗan abu da yawa. Kai, ni ba zan iya ba. A lokacin nan sai ce, to me za ka yi? Sai ke cewa, a'a, abin da duk kowa zai yi. Sai ce, to ina mai horonka, kar ka shiga sata, kar ka shiga ƙwace, kar ka tara hanya, kar ka shiga duk wannan takaddama. Don Allah ka zo ka yi aikin laka ko ka yi fashin dutse.
Ko faskare ko ɗaukar ruwa. Sai ce, amma Masalo, ashe kai maƙiyina ne? Sai ce, a'a, ba ƙiyayya ba ce, ni ina faɗa maka gaskiya ne. Sai ce, to sam, abin da kake faɗan nan ba zan yi ba, kuma wancan da kace ma ba zan yi ba, amma ai ba za a rasa hanyoyin da za a samu kuɗi ko da ba a yi sata ba. Sai ke ce, to lalle su ma na rashin gaskiya ne, in dai aka bi su lalle za a tafka saɓan da walakila ma zai hi sata muni. Sai ce, tur, kai wannan bakin naka baya da daɗi, duk lokacin da aka zo da abinci gaba ƙoƙarin kake ka rusar da shi. Masu sauraron, za mu huta.
Tika Albadir ya shahara wurin itatuwa na asali domin magance cututtuka na jikin bil'adama da ma cututtukan shahin shaidannun aljannu da cututtuka masu haddasa matsala ta ƙwaƙwalwa. Dukkanin wa'innan cututtuka za a samu maganin su bi iznillah idan aka yi amfani da L'Eau Miracle, ruwa na al'ajabi na Butika Albadir, wanda shi da kanshi ke sarrafawa da ruwan Zamzam na asali na ƙasar Makka. L'Eau Miracle an haɗa shi da karatun ayoyin Alkur'ani na ruƙiyya da addu'o'i na musamman da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da aikata su. Ruwan al'ajabi L'Eau Miracle na yin rigakafi da waraka a fannin shayin shedannun aljannu da ɓangaren sihiri, kambun ido da kambun baka da na shedannun aljannu masu auren bil'adam. L'Eau Miracle ruwa ne da ake sha a yi wanka da su, haka ana yayyafa shi cikin gida ko a masana'anta saboda kariya da duk wani abu maras kyau yana magance shi. Saboda kariyar ku da ta 'ya'yanku daga miyagun ababe marasa kyau, sai ku yi amfani da L'Eau Miracle, ruwa na al'ajabi na Butika Albadir. L'Eau Miracle
ana saida shi jaka 3.
Ina kuke ku mata masu juna biyu, domin kula da lahiyar ku da ta jaririn da ke cikin cikin ku? Tun kuna da ciki da ya kai wata 6 sai ku yi amfani da L'Eau Miracle. Haka mata masu ciki, da zarar kin shiga wata na aihuwa, wato na tara kenan, wata na tara, sai ki yi amfani da L'Eau Miracle inda zaki aihu cikin sauƙi da lafiyayyen jariri. Haka ma yara masu yawan hirgita ko masu miyagun mahorke-mahorke, sai a yi musu amfani da L'Eau Miracle. Ai bai kare ba. Ina kuke mata masu yawan barin ciki ko mata masu fama da ciwon ciki a lokacin su na al'ada, sai ku yi amfani da L'Eau Miracle na Boutique Albadar, inda za ku yi bankwana da wa'innan matsalolin. Ruwa na al'ajabi L'Eau Miracle yana hidda sihiri da mutum ya ci ko ya sha a cikin cikinsa. L'Eau Miracle yana maganin ciwon idanu kuma ya ƙarfafa ganin idanu raɗau. Kowane gida ya kamata ya yi amfani da L'Eau Miracle. Ku jarraba amfani da su wa'innan ruwan, za ku ga bambanci, babban al'ajabi kenan. Kuna tambaya ta ina ne Boutique Albadir take? Ai ba wuya. Cibiyar su na nan a Katako a benen na Mimido hawa na biyu. A Bukkoki kuna iya tuntuɓar su a hannun riga da Meri Garaji idan za ku nihi Sitekes. Ko hanya mafi sauƙi ku tuntuɓe su a 96 69 21 27, ko a 96 18 27 18, ko a 92 0 4 93 69, ko a 94 89 46 56, da kyakkyawan tare yake jiran ku, sai kun zo.
أنت يا ملهم.